Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanya mai sauƙi wacce za ku je ku nemo IMEI number naku, number ku, ko da a ce wayan ku ya bata. So wannan hanya ce mai sauƙi. Sani dai IMEI number, number ne mai sauƙi wanda yake cewar ko da a ce number ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake ko da a ce wayanka ta bata za a iya amfani da ita a tracking din wayarka, kuma ko da a ce wayarka ta bata, wannan hanya ce mai sauƙi wacce take ko da a ce so kuma ya kasance cewar baka ajiye shi ita wannan number ba. So already daman yana da buƙatar a ce idan dai har kana amfani da wayarka, ka rubuta ta ka ajiye. So idan aka tashi tracking din number ka, ana tambayar ka wannan number ne. So ya kasance cewar kuma babu line da za a yi tracking din wayarka. To wannan number kun tabbatar da cewa kun sani cewar ko da a ce wato an tashi tracking din wayarka, ko da a ce babu SIM a kanta, ana iya amfani da wannan number domin a yi tracking din wayarka. So sai ya kasance cewar kuma ka rubuta wannan number ka ajiye. To bayan ka rubuta ta ka ajiye, ka tashi yin amfani da ma kwata kwata baka rubuta ta ba, so kuma ya kasance kana son amfani da ita, ko wayan naka ma baya amfani hannunka, ko kuma wayan nan an riga an sace shi yana hannun wancan barawan naka. So wannan hanya mai sauƙi ce wacce zaka je ka ga wannan IMEI number naka, wanda zaka zo ka ɗauko shi kuma ka zo ka amfani da shi yadda ya dace. Ok, to kamar yadda kuka sani dai, wannan a yadda ake wato duba IMEI number, so hanya ce guda biyu wacce za ka duba IMEI number ka. So hanya ta farko zai kasance cewar wato wayanka yana tare da kai, shine wanda za ka amfani da code ka duba. Number da za ka duba kuwa shine kamar za ka danna star hash, sai ka danna 6, sorry, sai ka danna 06, to sai ka danna hash. Yanzu idan muka danna hash, kai tsaye number IMEI number mu zai bayyana akan wayar mu, ko a karamar waya ko a babbar waya. Yanzu kamar haka kenan. So kun ga wannan shine IMEI number mu, gashi nan ya zo ya bayyana akan wayar mu kai tsaye. So wannan ita ce hanya ta farko da zaka fara nemo wannan IMEI number ka idan har wayan ka yana hannunka kenan. Misali kana so zaka amfani da shi ko kuma zaka copy din sa ka ajiye. To mu je kai tsaye hanya ta biyu ta yadda zaka je ka ga wato a wannan number, ko da a ce wayarka an sace maka ita ko kuma ba ta hannunka, ka riga ka rasa ta gaba ɗaya, ko kuma kana so zaka yi tracking din wannan wayar. So, abin da ake so ya kasance Gmail ɗinka na kan wannan wayar wacce kake so zaka ga IMEI number nata. So da farko za ku shiga cikin wato Google kamar haka. Sorry. Ok, so kamar yau kuke gani, a hanya ce mai sauƙi. Sai ka shiga wajen typing ɗin nan, sai kai searching ɗin a Find My Device. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan, idan ka shigo Find My Device, zaka zo ka danna akan wannan alamar Google ɗin nan, ga wannan website ɗin shi, za ku danna kamar haka. So sai ka jira ya buɗe maka. Bari mu gani. Idan ba ku manta ba, a wancan karan mun nuna muku yadda za ka yi wato tracking ɗin wayarka ta wannan hanyar. So wannan kuma mun zo ne domin mu nuna muku ta yadda za ka duba wato IMEI number ka. So gashi nan za ku ga cewa yana buɗe mana kai tsaye. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan fuskan ya buɗe mana kamar haka. In ba ku manta ba, a baya mun yi aiki akan wannan Find My Device ɗin. So shine muka ga ya kamata, amma ba muku bayani akan wannan yadda zaka nemi wannan number ba. So kun ga gashi nan a wato already gashi nan ya nuna mana cajin, adadin cajin wayar da kuma network ɗin da yana kai. To gashi nan kai tsaye, gashi nan wayar mu a Vivo ne 2015 kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan. To kowanne kalan wayanka ne nan gurin, gashi nan muna mu Vivo ne 2015. So idan wayanka a Infinix ne, Tecno ne, gashi nan kowanne kala ne a nan gurin zai nuna maka. So kai tsaye idan kana son ka ga number, sai ka danna asalin kan gurin nan kamar haka. Ok, so kai tsaye idan ka tashi za ka danna shi ne kamar yadda kuke gani ga shi nan. Sai ka zo daga ƙarshen sanan, ba tsakiyar kan sunan za ka danna ba, kai tsaye za ka zo ka danna ne daga ƙarshe ƙarshen sa. Za ku ga cewar ga ɗan wani alamar zuwa, bari zan nuna muku shi da alamar kibiya daidai gurin, sai ka danna shi kamar haka. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan, Idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewar gashi nan ya nuna mana, gashi nan device information din ita kanta wayar. So gashi nan za ku ɗauke shi ku yi copying ɗinsa, ko da a ce a wacce waya kuke so za ku yi amfani da shi, sai ku copying ɗinsa. Idan copying ɗinsa, sai ku ba dukkan mutumin da yake, in kuma za ku yi tracking da ita, in kuma wani kuke so za ku ba mai muku tracking ɗinta, to normal ne. In kuma so kuke ku rubuta ku ajiye, shi ma normal ne. Wannan hanya ce mai sauƙi da ku je ku gan shi. Ok, so shikenan, mun gode sosai. A nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Amma lala idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shirye namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.